نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا huɗu ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 11 ga watan 10 shekara ta 2021. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan har yau muna nan a cikin abwaabus salati ar rasulillah. Za mu tashi babi na 47, babu ma ja a kam faradallahu ala ibadihi min as-salawati. Shin sallah nawa, salloli nawa Allah ya farlanta wa bayinsa? Shine tambayar da Imam Tirmidhi ya kero ta. An gane, a cikin kuma hadisin zamu ga amsa. Salloli nawa shine kam nawa nawa kenan. Kam faradallahu ala ibadihi min as-salawati, salloli nawa Allah madaukakin sarki ya farlanta wa bayinsa. Haddathana Muhammad bin Yahya qala haddathana Abdul Razzaq qala akhbarana Ma'mar an az-Zuhri ana Anas bin Malik, daga Anas dan Maliku, qala ya ce furidat ala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lailata usriya bihi as-salawatu 50. Kaji ga amsan nan. Inji Anas dan Maliku ya ce an farlanta wa annabi daren da aka yi Isra'i da shi, shine lailata usriya bihi, daren da aka yi Isra'i da shi, as-salawatu 50, salloli 50 aka farlanta masa. Ai hadda shi da al'ummarsa, ba shi kadai ba. Summa nuqisat, sannan sai aka rage ta, aka rinka ragewa, aka rinka ragewa, hatta ju'ilat khamsan, kamar yadda ya tabbata a wata ruwayar, ba rana guda ba sa'i guda aka rage ba, aka rinka rage biyar, ya je ya dawo a rage biyar, ya je ya dawo a rage biyar, hatta ju'ilat khamsan, aka mai da ita biyar. Sun manudiya, sai aka yi kira, aka ce ya Muhammadu. Bayan ada kamar yadda ya tabbata sai ya tafi ya ƙara can ya dawo sama ta huɗu, sai ya gamu da Annabi Musa ya ce koma ka ce a rage ma al'ummarka ba za su iya ba. Sai ya je a rage biyar, ya dawo a rage biyar, da ƙarshe ta dawo shawara biyar. To ta dawo shawara biyar din shine nudiya, sai aka kira shi aka ce ya Muhammadu, ya annabi Muhammadu, innahu, lamarin da sha'anin, la yubaddalu alqawlu ladayya, ba a canja magana a wajena. Wa inna laka bi hadhihi alkhamsi, me ma'anar ba a canza magana a wajena? Wannan guda biyar din da nace ku je ku yi, to kuna da 50 lada 50 din. Ba na ce ku je ku yi 50 ba, sallah 50 aka rinka ragewa ta koma biyar, ta rinka koma biyar, yanzu ku je ku yi biyar din, ba a canza magana a wajena, lada 50 za a baka. Shine carancin, shine canjawar, ba za a canja ladanta ba. An gane, yawan yin raka'o'in adadin aka rage, amma duk inda kuka yi wannan biyar a wuni din kuna lada 50 din. An gane, la yubaddalu alqawlu ladayya, ba a canza magana a wajena. Wa inna laka bi hadhihi alkhamsi, da wannan biyar din da nace ku je ku yi, to da kai da al'ummarka kuna da lada 50. Allah mun gode ma da yawa, Allah mun gode ma da yawa. Ana Anas bin Malikin annahu qala, ya ce furdat, an farlanta ala nabi, an farlanta wa annabi lailata usriya bihi, daren da aka yi Isra'i da shi, as-salawatu 50, salloli guda 50. Summa nuqisat, sai aka rinka ragewa, aka rinka ragewa, aka rinka ragewa. Wa inna laka, an gane, la yubaddalu alqawlu ladayya, ba a canza magana a wajena, ai la yughayyiru alqawlu allazi qultuhu. An gane, ba za a canza maganar nan da na faɗa ba, min annaha khamsun, tana nan a biyar, fil adadin, amma a adadi, wa khamsuna, tana nan a 50, fil ajri, alada. Shine ma'ana ladayya, ba a canza wannan magana. Wa inna laka bi hadhihi al khamsi 50, ka tafi, an gane, kana da lada 50 da wannan guda biyar din idan kuka hada ta. Wannan hadisi na Anas bin Malikin, Imam Muslim ma ya fitar da shi a cikin sahihinsa.
Hadisi ne kenan mai sahihi. Akwai ayyuma guda bakwai da suka fitar da wannan hadisi. Ga kaɗan daga cikin fikin wannan hadisi. Malamai suka ce annahu istudulla bihi, an kafa hujja da wannan hadisi na Anas dan Maliku ala fardiyati salawatil khamsi, akan salloli guda biyar aka farlanta, wa adamu fardiyati ma zada alaiha, duk abin da yake ƙari ne akan sallolin nan guda biyar, malam, ba farilla ba ne. Kallo wutiri, kamar wutiri da wasu malaman suke kaiwa su kawo su ce farilla ce. An gane, wannan hadisi yana nuna mana hujja ba wata sallah ta farilla bayan waɗannan guda biyar din. Duk wata sallah da ka sani ba ta farilla ba ce, hatta wutiri da wasu malaman sun tattauna ko suna cewa wajiba ce, malam, ba wajiba ba ce. Fiqhu na biyu, malamai suna cewa akwai halaccin wato share abu kafin a aikata shi. Kaga na sahu ya zo, an gane, a ka'ida sai an fara aikata abu an saukar, sai ka ji an ce kuma an saukar da wani abu an share shi. To nan an share abu kafin a fara, tunda an saukan man an farlanta mar, ba ce ifurdat ba, an farlanta mar ya taho da ita ma, amma kafin ya ƙaraso ƙasa, an gane ko, aka share wajen guda 45 ko aka mai da ita biyar. Wannan hadisin ya nuna mana haka, kafin ma'aikata ne, an gane, kafin annabi ya aikata ne aka share mana. An gane ko, akwai halaccin haka. Fiqihu na gaba, wa inna laka biham biha bi hadhihi la khams khamsina, ay annaha kanat khamsan, ai yanzu sallan nan ta zama biyar, amma bil fi'lin, a aikace, a aikace biyar za ku yi auni, amma kuma fahiya khamsuna, lada 50 Allah ya alƙawarin zai rinka ba mu fil ajrin alada, wa biha yatimmu thawabu wa yasqutu al fard al awwal. Farilla ta farko ta sauka da aka farlanta mana 50, yanzu ta koma duk inda muka yi biyar a wuni muna da ainihin biyar, amma muna da lada 50 a wuni. Duk sanda kai sallolin nan guda biyar a wuni, Allah zai baka lada 50. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce wa fil babi, a wannan babi, an Ubadata bin Samiti, ba Anas ne kadai ya rawaito wannan hadisi ba, ga sahabbai akalla guda shida da suka rawaito wannan hadisi irin kwatankwacin wannan hadisi na cewa an farlanta salloli guda biyar, shine mahallin karatun. Akwai Ubadatu bin Samit ya rawaito, hadisin sa sahihi ne. Akwai Dalhat bin Ubaidillahi, shi ma ya rawaito, yana ɗaya daga cikin asharatul mubashshiruna bil janna, hadisin sa muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun haɗu wajen rawaito shi. Wa Abi Zarrin, da Abi Zarrin, Abi Zarrin shi ma ya rawaito wannan hadisi, shi ma hadisin sa sahihi ne shi ma. Wa Abi Qatada, da Abi Qatada, shi kuma hadisin sa ina da darajar hasan. Wa Malik bin Sa'sa'ata, Malik dan Sa'sa'ata shi ma ya rawaito irin wannan hadisi, shi ma hadisin sa muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim sun haɗu wajen rawaito shi. Wa Abi Sa'id al-Khudri, haka na Abi Sa'id al-Khudri ya rawaito irin wannan hadisi, sai dai ruwayar sa da'ifiya ce jiddan, wadda ga ita ba za a yi ainihin aiki da ita ba. Waɗannan su ne wanda suka rawaito kwatankwacin wannan hadisi. Sai dai malam ya ce, wato a Shek Muhammadu al-Isyubi ya ce akwai waɗanda Imamu Tirmidhi bai kawo ba, an gane, bai yi ishara zuwa gare su sun rawaito wannan hadisi ba, su ma kuma hadisin sa ya inganta, hadisu Mu'az bin Jabal. Sai ka ce mutum na bakwai kenan. Mu'az bin Jabal ma ya rawaito wannan hadisi kuma muttafaqun alaihi, kaji ba, Buhari da Muslim sun rawaito shi, amma Imamu Tirmidhi bai ishara zuwa gare shi ba. To kaga ai da mun ba lalle ba ne a ce komai sai mutum yayi hada da shi, an gane ko, bai riski waɗannan, bai riski hadisin Mu'adh bin Jabal ba, kuma Buhari da Muslim sun fitar da shi. Sannan akwai hadisin Abi Umama wanda Imamu Tirmidhi bai yi ishara zuwa gare shi ba, kuma shi ma hadisi ne da ya tabbata ya inganta, an gane, hadisin Abi Umama shi ma yana ɗaya daga cikin hadisin da ya rawaito irin wannan hadisi na salloli guda biyar da aka farlanta mana. Sannan akwai hadisi na Fadalatu bin Ubaidin, shi ma ya rawaito katankwacin wannan hadisi. Waɗannan su ne mutane guda uku waɗanda Imamu Tirmidhi bai ambata ba a cikin ainihin wato bai ishara zuwa gare su ba. In ka haɗa ga shida ga uku sun zama nawa? Sun zama mutum tara. Ƙala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisu Anas ɗin nan, hadisin nan na Anas ɗan Maliku, hadisun hasanun sahihun, Hadisi ne hasanun sahihun. Ai ma'ana a wata ruwa ina cewa garibun ma, akwai nusuhar da ya ce garibun, amma malamai suka ce babu garaba a wannan hadisin, amma akwai nusuhar da babu. Sai yasa akwai nusuhar kurin cewa yi hasanun sahihun. Eh, wannan lalle hadisi ne hasanun sahihun, hadisi ne hasanun sahihun wanda Imam Bukhari da Imam Muslim ma sun haɗu wajen rawaito shi. Babun fi fadlis salawatil khamsi, babi a cikin falalar salloli guda biyar, falalar yin sallolin nan guda biyar. Kaji dai an farlanta mana salloli guda biyar, biyar aka farlanta mana, 50 da aka farlanta mana suka dawo biyar, yanzu kuma sun dawo alada 50 ɗin, amma a aikace guda biyar. To ga falalar sallolin nan guda biyar da muke yi a wuni. حدثنا علي بن حجر قال أخبرنا إسماعيل بن جعفر عن العلاء بن عبد الرحمن عن أبيه أنا أبي هريرة daga أبي هريرة أن رسول الله، أبو هريرة يتي النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال يتي الصلوات الخمس، kaga sallolin nan guda biyar da muke yi, wal jumu'atu ila al jumu'ati, kaga juma'a da muke yi zuwa wata juma'a, kafaratun, kafarori ne. Kaji falalar sallolin nan da muke yi, kafara ce daga sallah zuwa sallah, kafarar zunubin da ka aikata ne. Mun yi sallar asubahi, kafin mu yi sallar az-zuhur, duk zunubin da muka aikata muna yin sallar az-zuhur an kankare mana. Daga az-zuhur zuwa la'asar zunubin da ka aikata an kankare ma. Ka ji falalar mala, an gane? Daga la'asar zuwa magariba kana yin zunubi an kankare ma. Daga magariba zuwa isha'i kana zunubi, kafin isha'i kana yin isha'i an kankare ma. To haka juma'a ma, idan ka yi sallar juma'a kafin wata juma'a ta zo, zunubin da ka aikata tsakanin waɗannan kwanaki, juma'a tana zuwa mai zuwa an kankare ma. Shine kafaratun, kafara ne lima bainahunna, ga abin da yake tsakaninsu, amma da sharadi. Me sharadin? Malam tughshal kaba'iru, mutakar baka aikata dirka dirkan zunubai ba. Idan ka aikata dirka dirkan zunubai, wannan kafarar ba za a same ta ba. Da Allah jama'a ana ganewa? Shine kaida wannan hadisi. Wato wannan kafara din tana yin ƙananan zunubai ne kenan, banda manyan zunubai. Manyan zunubai sai an tuba. An gane da kyau ko? Wannan falala ta waɗannan salloli, duk sanda muka aikata ƙananan zunubai tsakanin salloli muna samun gafararsu. Amma in dai mun aikata ɗirka ɗirkan zunubai sai mun nemi gafarar Allah. Sannan da sharaɗi waɗannan gafara ta waɗannan ƙananan zunubai ma lam tugushal kaba'iru, matuƙar ba mu aikata ɗirka ɗirka ba. Amma kana aikata ɗirka ɗirka, ƙananan ma ba za ka samu gafararsu ba. Shine abin da malamai suka fassara. Allah ka datar da mu. Wannan hadisi a yimma guda 11 ne suka fitar da wannan hadisi. Qala Imamu Tirmidhi ya ce wa fil babi, a wannan babi an Jabirin, akwai hadisi da aka rawaito daga Jabiru, daga Jabiru bini ainihin wato bin Abdullah, kuma hadisin sa sahihi ne. Wa Anas, akwai irin kwatankwacin wannan hadisi da aka faɗi falalar ainihin sallolin nan guda biyar daga Anas, shi kuma hadisin sa amma anan dhaifi ne. Wa Hanzalatul Usayyidi, Hanzalatul Usayyidi shi ma ya rawaito irin wannan hadisin, sahabin annabi ne shi ma, sai dai hadisin sa mai darajar hasanu ne, bai kai darajar sahihi ba. Hadisin Jabiru Imamu Muslim ya fitar da shi. An gane? Hadisin Anas kuwa, an gane, shi kuma shine wanda akwai isnadin sa akwai ainihin wato rauni a ciki, kusan ma su waɗansu malaman sun ce za a iya cewa ma da'ifi ne jiddan. An gane wannan lafazi. Hadisin ko Hanzalatul Usayyidi shi kuma hadisi ne mai daraja hasanu. Qala Abu Isa, Abu Isa Imamu Tirmidhi yace hadisu Abi Huraira ɗin nan, hadisin nan na Abi Huraira da muka rawaito ma, hadisin hasanun sahihun, hadisi ne hasanun sahihun, wa huwa kama qala. Domin ko Imamu Muslim ya fitar da wannan hadisi. Idan Imamu Muslim ya fitar da hadisi, ko Imamu Bukhari da Imam Muslim sun haɗu wajen rawaito hadisin nan, shine na sha faɗa muku wannan ka'idar, shine zaka ji Imamu Tirmidhi ya ce hasanun sahihun. Na fata an gane, a rinka kiyayewa. Duk inda ka ji Imamu Tirmidhi ya ce hadisin hasanun sahihun, in Allah da ya ka samu Imam Muslim ya fitar da wannan hadisin, ko Imam Buhari, ko Imam Buhari da Imam Muslim din. Ana ganewa da kyau ko? Allah ya datar da mu.
Qala al-imam at-Tirmidhi: babu ma jaa fi fadl al-jama'a, babun da ya zo a cikin falalar sallar jami'i, babun da ya zo a cikin falalar jama'a, sallar jami'i. حدثنا هناد قال حدثنا عبدة عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر، daga Ibn Umar. Nafi ne ya karbo daga babban malaminsa Ibn Umar. Qala, ya ce, qala Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya ce, salatul jama'ati, kaga sallar jami'i, ka je kai sallah a cikin jami'i, tafadulu ala salatul rajuli wahdahu, ta fifici sallar mutum shi kadai, bi 27 darajatan, da daraja 27, bi 27 darajatan, da daraja 27. Idan kai kadai ne kai, daraja ɗaya ce rak. Idan ka je kai a sallar jami'i, an gane, tana da lada da tafi in kai kadai kai daraja 27. Ka kuwa ya kamata a ringa zuwa jami'i. Qala Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, salatul jama'a, sallar jami'i, tafdulu ay tazidu, tana yin ƙari, fi sawabin, a wajen lada. Wa huwa min babai, suka ce yana daga babi biyu, min babin nasara da babin alima. Zaka iya cewa tafdulu, kaga shine fadala ya fadulu, kaga babin nasara yansuru. In ga dama kuma, an gane, fa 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 fadila, sai ka ce fadila, sai ka ce yafdalu, yafdalu min babin alima ya'lamu. An gane da kyau ko? Duk wanda ka ji an faɗa a nan wajen, karka ce yayi kuskure, yayi daidai. In ka ce nan ya zo a babin nasara din, sai ka ji an ce tabdu du tafdulu, tafdulu ay nasara yansuru. Ana ganewa? Fifikon lada ala salatin rajuli, akan sallar mutum, wahdahu, shi kadai, ay munfaridan, shi kadai idan yayi, bi 27 darajatan, da daraja 27. Qala Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ce, hadisun Ibnu Umar ɗin nan, hadisin nan na Ibnu Umar, hadha muttafaqun alaihi, muttafaqun alaihi. Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun rawaito shi. Akwai ayyimma guda 17 da suka fitar da wannan hadisi. Ayimma ɗaiɗaiɗaiɗai guda 17 ne suka fitar da wannan hadisi. Imamu Turmuzi ya ce, wa fil babi, a wannan babi, ana Abdullahi bin Mas'udin, an karɓo irin wannan hadisi na falalar sallar jami'i, an gane ko, irin wannan lafazi da muka rawaito maka daga Abdullahi dan Mas'udu, kuma ruwaya sa sahihiya ce. Wa Ubayy bin Ka'abin, an rawaito irin wannan hadisi daga Ubayy bin Ka'abin, shi ma ruwayarsa sahihiya ce. Wa Mu'az bin Jabalin, an rawaito irin wannan hadisi na falalar sallar jami'i daga Mu'az bin Jabalin, sai dai ruwayarsa da'ifiya ce jiddan ba. An gane da kyau ko? Da'ifiya ce jiddan. Wa Abi Sa'idin, haka na an rawaito irin wannan hadisi daga Abi Sa'id al-Khudri, ruwayarsa shi ma sahihiya ce. Wa Abi Hurairata, an rawaito irin wannan lafazi daga Abi Huraira, ruwayarsa muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim sun haɗu wajen rawaito ainihin wato ruwayar Abu Huraira, hadisi ne sahihi gangariya. Wa Anas bin Malikin, da Anas dan Maliku, shi ma ruwayarsa sahihiya ce. Waɗannan su ne sabbai guda shida. In ka hada da waccan ruwaya ta ainihin wato Anas ta dan Maliku ta Ibn Umar, kaga mutum bakwai kenan wanda suka rawaito wannan hadisi. Sai dai akwai wanda Imam Tirmidhi bai yi ishara ba daga cikin sabban annabi wanda suka rawaito irin wannan hadisi, shine ruwayar Sayyida Aisha. Aisha ma ta rawaito wannan hadisi. An gane, take cewa anin nabiyyi, daga annabi sallallahu alaihi wasallama, salatul rajuli fil jami'i, sallar mutum a jami'i, tafdulu ala salatihi wahdahu, ta fi sallarsa shi kadai, 25 daraja, da daraja 25. A gan kada an samu sabbai nawa? Eh, an samu sabbai nawa? Eh, can ga shida, ga Ibn Umar ba bakwai ba, ga Sayyida Aisha takwas kenan. To su ne wannan shine wanda Imamu Tirmidhi bai rahoto bai, tace ruwaya Aisha da bai yi ishara zuwa gare ta ba. Shine malam ya ce, an gane, shine shi malamin nan shi kuma ya kwakulo mana ita, ya ce Abul Abbas As-Sarraju shi ya fitar da ita a cikin musnadinsa. Allah ka datar da mu.
Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisi Ibn Umar, hadisin nan na Ibn Umar hadisin hasanun sahihun. Ba mun ce muttafaqun alaihi ba? Ai na sha gaya muku, idan Imam Tirmidhi ya ce ma hadisin hasanun sahihun, to Imam Bukhari da Imam Muslim sun hada rawaito shi, ko kuma Imam Bukhari shi kare din ya rawaito ta, ko Imam Muslim din shi kare din ya rawaito ta. Shine zaka ji a ka'idar Imam Tirmidhi zai ce ma hadisin hasanun sahihun. Kuna ganewa ko? To haka yake kuwa. Wa huwa kama qala, kamar yadda ya fada ne, domin wali za ittafaqa lahu shaykhani, shaykhani ma ai sun hada akan sa wannan hadisin. Wa haka zarawa Nafi'un, ya ce haka Nafi ya rawaito wannan hadisi an Ibn Umar, daga Ibn Umar, anin nabi, daga annabi, annahu qala, annabi ya ce tafdulu salatul jami'i, sallar jami'i tana fifikon ala salatar rajuli, sallar mutum wahdahu shi kadai, bi 27 darajatan, da daraja 27. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce wa amatu marrawa anin nabi, amma mafi yawan waɗanda suka rawaito wannan hadisi daga annabi, inna ma qalu, sun ce ne 25, da daraja 25, illa bana Umara, Ibn Umar ne kadai, fa innahu qala. Ka kiyaye wani bayani da Imam Tirmidhi yake so ya ma bayani. Ibn Umar ne kadai ya rawaito da cewa 27, amma shauran duk sabban da muka je Roma a nan, su Abdullahi dan Mas'ud ɗin nan ko da su gashi daidai da muka rawaito ma akalla wajen sabbai guda nawa, an gane, guda bakwai kenan zamu ce in ka ɗauke Ibn Umar, ba mun ce guda takwas ba, duk sun rawaito da lafazin 25 daraja, daraja 25, amma Ibn Umar ne kaɗai ya ce daraja 27. Malamai sun ta ƙoƙarin yadda za su haɗa waɗannan hadisai, me bambanci, sun ta ƙoƙari, amma a nan Isubi ya ce duk wannan ƙoƙari ya kamata a daina shi, ka ƙyale shi yadda kawai aka faɗa, ba ruwanka, abu ne na wahayi. An gane ko? Yadda aka ce nan wannan ya ce 27, wannan ya ce 20 da ainihin wato biyar, ka ƙyale shi a haka kawai. Amma kakkai ta fafutukar kallafawa kanka ya za mu haɗa ruwayan nan. An gane, wasu su ce wa a jama'ar da tafi yawa su ne 27, jama'ar da ba ta da yawa su ne 25 ɗin. Ina fata an gane. Ya ce wannan duk kallafawa kai ne, ƙyale shi a haka yadda ruwayar ta zo kawai, 27 ko dai 25. To Allahu a'lamu, kuma Allah ne kada ya sani. حدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري، قال شن وجه رواية كنا، قال حدثنا معن قال حدثنا مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة. أي دا من يا من أنكو وفي الباب، أي يأتي وفي الباب دا ما عن أبي هريرة، تو قالوا أبي هريرة دم ai da man yana yin haka bayan yayi ishara zuwa wanda suka rawaito hadisin, to ai kan kawo ruwayar wani daga ciki wata kila ko wani sa'in kuma baya kawo, kawai sai ya share. Kaga ne ya kawo mana ruwayar wa? Ruwayar Ibn Umar. To ga ɗaya ruwayar ita ce bi ainihin wato bi hamsin ɗin nan, ai daman ya ce ammatu marrawa, mafi yawan wanda suka rawaito hadisin cewa suka yi daraja 25. To ya kawo mana hadisin Ibn Umar mai daraja 27. To ga ɗaya daga cikin hadisin da suka ce daraja 25 ne, sai ya ɗauko mana ruwaya Abu Huraira gata. Ana Abi Huraira, ta daga Abi Huraira, anna Rasulullahi, haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kala ya ce inna salatar rajuli, sallar mutum, fil jama'ati, a jami'i, tazidu, tana fifiko, ala salatihi, akan sallarsa, wahdahu, shi kadai yayi, bi 25 juz'an, da juz'i na lada 25. Ba dama Imamu Tirmidhi ya gaya ma duk ruwa yadda zaka duba kuma na shauran sabon da suka rawaito cewa suke da daraja ko da yanki na lada, shine juz'an, da yanki na lada, da daraja na lada 25. Ibn Umar ne kadai ya ce da yanki na lada 27. Kuma duk malamin sun yi fafatakar haɗawa, na gaya maka malamin nan da shi da ya amuri da shi da shauran malamai suka ce wannan kallafawa kai ne, ka bar shi akan haka dan wahayi ne. An gane me dalilin da aka bambanta? Can aka ce 27, nan aka ce 25, aka ce Allahu alam, abu ne da ya shafi annabtaka, ko ba gaba ne ko abu ne da ya shafi annabtaka, kawai ka ƙyale shi akan haka. Shi ma wannan hadisi na Abi Huraira muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim sun hada rawaito shi.
Kaga shi kansa hadisin nan na Ibn Umar, Buhari da Muslim sun hada wajen rawaito shi, sai ya ƙara ɗauko ma ruwayar, an gane, Abu Huraira, dan ya ɗan bambanta ma, ya nuna ma akwai bambanci a lafazi a wajen ruwayar Ibn Umar da Abu Huraira. Ibn Umar ya ce daraja 27, Abu Huraira da shi da shauran duk sahabbai da suka rawaito sun ce daraja 20 da nawa? 25. Ga kaɗan daga cikin fiƙin wannan hadisi. Bayanin taukidi salatul jama'a. Wannan hadisi yana nuna mana ƙarfafar jaddadawa na ƙarfafar jaddadawa akan me? Akan sallar jami'i, dan sallar jami'i wajiba ce ma. Wa fadliha, wannan hadisi yana jaddada mana falalatta. Wal hafi alaiha, wannan hadisi yana zabarar da mu akan mu kula da yin sallar farilla a cikin jami'i. Wa minha, yana nuna mana anna fihi bayanu anna aqall al jama'a ithnani. Hadisi yana nuna mana a wannan hadisi mafi ƙarancin jami'i malam biyu ne, tunda an ce tafdulu ala salatin rajul wahdahu. Kalmar wahdahu, shi kadai, ita ta nuna mana mafi kankantar jami'i mutum biyu. Duk inda mutum biyu suka da jami'i ne, ba sai ya kai uku ba. Ba kamar ka'ida da ake cewa ai shi jami'i mutum uku ba ne. A'a, lafazin hadisin nan shi ya nuna mana mafi kankantar jami'i ku haɗu ku biyu ku yi, ku biyu wannan in kuka yi jami'i, malam, kuna da wannan falalan. An gane, ba sai ya kai uku ba, saboda ya ce tafdulu, an gane, salatuhu ala salatihi wahada. Kalmar wahdahu, ashe ku biyu ya zama jami'i. Li'annahu, kun san dalili, saboda annabi ja'ala hadha al-fadala, ya sanya wannan falala li ghairil munfaridi, ga wanda ba mutum ɗaya ba ne. Saboda haka mutum biyu su suke da wannan falala, daga biyu yake tashi har kuma abin da yake malala gashin tinkiya. Wa ma za da alal munfaridi, ya nuna duk abin da ya ƙara akan ƙwaya ɗaya, to fa huwa jama'atun, jam'i ne. Daga nan kuma ladan yake rattabuwa, daga bi ake samun ladan jam'i. Ina fata an gane. Sai kuma abin da ya sama. Wa minha, daga cikin fikin wannan hadisi, anna fihi radda, akwai raddi a wannan hadisi, ala man ja'ala al-jama'ata, ga wanda ya sanya jami'i min shuruɗi sihhati salati, sharadi ne na ingancin sallah. Akwai malamin da suka faɗa wannan. Wannan gaskiya ruwaya ce sha zamala. Duk malamin da ya ce ai duk wanda bai sallah a jami'i ba bai da sallah, akwai malamin da suka taba akan wannan. Sai ya ce gaskiya wannan hadisin ya raddi, saboda cewa akai, an gane, tafdulu ko ala salatin rajuli wahada, ashe duk mutumin da ya sallah shi kadai sallarsa ta karbu. An gane da kyau ko? Kawai waɗanda suka yi su biyu ne, ko kuma yi a jami'i ne ya fifici ladan wanda ya shi kadai. A nan hadisin yana nuna mana ingancin sallar wanda ya shi kadai. Yan Allah, ana ganewa duk mutumin da ya sallah shi kadai yana lada, sallarsa kuma garau ta yi. Wanda suka ce ai lallai jami'i sharaɗi ne na ingancin sallah, idan mutum bai je ya sallah a jami'i ba yi da sallah, wannan hadisi ya ba su raddi. Saboda me? Faj'ala liman salla wahdahu, annabi ya sanya wanda ya salla shi kadai salatan sahihatan, an ce sallarsa ingantacciya ce, laha thawabun, tana da lada, sai dai duna sawabi man sallama aljama'a. Kawai shikenan, kawai ladansa shi kadai bai kai ladan wanda ya yi sallah tare da jami'i ba. Abinda aka nuna, ashe yana nuna mana sallar mutum shi kadai ingantacciya ce. Waɗancan da suka faɗi wancan ra'ayi, malam, ka ƙyale su, ba su samu ainihin wato hujja ba, domin wannan hadisi ya ba su raddi. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarinmu. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadisi Abi Huraira ɗin nan hadisun hasanun sahihun. Ana gaya muku hadisi ne hasanun sahihun. Ai saboda me? Wa huwa kama qala, abin da ya faɗa ɗin nan haka ne, domin wa qad ittafaqa alaihi shaykhani, ai shaykhani ma Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun hada kan rawaito wannan hadisi. Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta, Allah ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Bari mu dan karanta waɗannan addu'o'i da muke yi, har yanzu ba mu karasa su ba. Za mu tashi addu'a ta 33 ko? Min jawami du'ayin nabiyyi ko? Yana daga dunkulallun addu'o'in annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ana Khabbab bin al-Aratti, an karbo daga Khabbab dan Aratti radiyallahu anhu, yadda Allah ya tabbata a gare shi, annan nabiyya, annabi sallallahu alaihi wasallama kana yaqulu, ya ce ya kasance yana faɗi. Kana yaqulu, kaga ya dawwama kenan. Mun ce idan kana ta zo kuma fi'ili mudari iya biyo bayan kana, to yana nuna mana dawwama akan wannan aikin.
Wadda kai wannan yana ga cikin addu'o'in, dunkulallun addu'o'in da annabi ya dawwama a kai yana yi. Allahumma stur aurati wa amin rawati wa qadi anni daini. Duk wannan addu'a annabi yana yi ne dan ya koya mana. Dan annabi bai taba cin bashi ba, in ya ci bashi ma ya biya. An gane ko? Eh, yana biyan bashi. Amma Allah ka suturce al'aurata. Allahumma stur aurati, sai kaga Allah rufa mu asiri. Wannan ana nufin Allah rufa mun asiri. Ba wai al'aura ta kamar ka sa su tufafi ka rufe al'aurarka ba. Allah ka rufa mun asiri kada ga walle na duniya. An gane? Wa amin rawati, Allah ka amintar da ni daga firgici da razani. Domin in dai da firgici da razani mutum ba zai samu nutsuwa a rayuwa ba. Kamar yadda yanzu an firgita mu, yanzu an razana mu. An gane? To mu ta roƙon Allah, Allah ya kawo mana aminci, Allah ya tsare mu daga firgicin nan da ya same mu. An gane ko? Ga hinan kala kala, ga hinan ɓangare daban-daban. Wa qadi anni daini, Allah ka biya mun bashi na. Wannan addu'a tana da muhimmanci malam. Allah ka biya mun bashi na. Wa qadi anni daini. An gane ko? Allah ka biya. Duk wannan addu'o'i ne da annabi yake koya mana, da yake yawan yin su ibada ne a wajensa, amma lazamtar yi da yake yana nuna mana mu mu lazamta, dan mu ya fi cancanta mu lazamci wannan addu'ar, dan mu ne abubuwan da suke bujiro mana. Allah ka datar da mu. Wannan addu'a ingantacciya ce. Min jawami du'a'in nabi, yana daga dunkulallun addu'o'in annabi. Ana Abi Bakrin, an karbo daga Abi Bakrin Siddiqu radiyallahu anhu, annahu qala lin nabi, ya faɗa ga annabi, ya Rasulullah, ya annabin Allah, allimni du'aan, sanar da ni addu'a. Dan Allah jama'a ku ringa jifa. Balarabe ne fa gangariya ba Quraishi, kuma daga cikin Laraba ma wanda ya iya yake da fasaha, an sa shi daga cikin wanda suka iya magana. Amma kaga bai yadda da ya kirkiro addu'a a lafazinsa ba, saboda ita kanta addu'a ibada ce. Sai ka je garin kirkirowa ka jibga shirka a ciki. Duk gashi nan daga addu'o'in irin sufaye, an gane, irin addu'ar Abdulsalam ibn Mashishin. Zaka ji malam addu'o'i ne suke kirkirowa, ya kaji addu'o'in gaba ɗaya, an gane, shirka ce a ciki. Zaka ji ana cewa wanshulni min awhalit tauhidi, min awhalit tauhidi. Duk malamai sun fi irin waɗannan addu'o'i. Sai kaga malam mutum ne yake ƙoƙarin wato dogaro da ƙwaƙwalwarsa, dogaro da wayansa, dogaro da iya larabcinsa, ya ce zai ƙirƙiro addu'a ya rinka yi, sai ka afka ka ƙyale. An gane? Ka dogara da addu'a ibada ce. Addu'o'in da annabi ya koya ma sun wadatar da kai. Sai da na Abubakar duk larabcinsa ya ce, ya Rasulullahi, koya min addu'a. Da bai shi ka ishara ba, kai ma ka takaita kan addu'o'in annabi. Koya min addu'a ad'u bihi, da zan rinka yin ta, fi salati, a sallata. To me na ba ta kai ka iya larabci, gahi nan kuma kai ta bankaura a ciki malam, kai ta yin shirka, ka je garin wai kai addu'a malam kuma ka afka, Allah ya saka ka wutar jahannama. Ka dogara da addu'o'in annabi. Isa ina daga cikin hikimomin irin waɗannan addu'o'i zaɓo muku su, idan na gansu in zo in koya muku. Allah ya sani wallahi bana wata addu'a ba addu'a annabi ba. Wallahi duk addu'ar da ka ji na yi ta annabi ce, daga ita sai ta sabbai ce da ta inganta ita ma, in ba ta inganta ba bana yi, saboda ibada ce. An gane? Ka hutarwa kanka malam. An gane? To kuma ka ɗau addu'o'in annabi, akwai wata addu'a da ta fita annabi? Akwai wani larabci da ƙwarewa sama da na annabi? An gane? To baka wadata ba? To gashi koya min gashi. Ƙala sai ya ce, to kul, faɗi wannan addu'ar: Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Dan Allah ku ji, dan Allah ku ji, ina daga cikin sayyidul istighfar malam. Dan Allah ku ji malam. Sai da na Abubakar fa a duk duniya ba wanda ya fi shi daga shi, daga annabawa sai shi. Amma aka koya mai ya rinka wannan istighfarin. Kai yanzu sai ka ce ba za ka yi ba? Mu ya fi cancanta mai wannan. Allahumma inni zalamtu nafsi, Allah na zalunci kaina, zulman kafiran, zalunci mai yawa. Malam, duk saban da kai sunansa zalunci a wajen Allah. Babu wani wanda yake masumi in ba annabawa ba. Duk inda ka kai da biyayya ga Allah kana sabo wallahi. Kuma duk sabo ana kiransa zalunci. Yasa gaji ya ce inni zalamtu nafsi zulman kafiran, zalunci na sabo. Sai yasa aka ce ya fi ɗan rangwame in ka ce wa kowane mutum azzalimi ba za ka yi laifi ba kamar da ka ce da mutum kafiri. Kuna ganewa? Can hadisin can da annabi ya ce duk wanda ya ce mutum kafiri, in ta je ta dawo, ina fata an gane, ta duba ta gaba kafirin ba ne, za ta dawo kanka. Amma da wahala ka ce da mutum azzalimi ne bata zauna a kansa daram ba, daram da kau.
Dan Allah kuna ganewa, kowane mutum azzalimi ne, dan shine asalin ma. Al'asal fi bani adama az-zulmu wal jahlu. An gane ko? Ga hinan zaluman jahulan. An gane ko? Eh, wa kana al insanu zaluman jahulan. Haka Shehul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa, ya ce shine asali, duk dan adam azzalimi ne, duk dan adam jahili ne. Ka kiyaye wannan batun da Allah, ana ganewa? Sai dai sakamakon ibadarka sai ka fita daga zaluncin, sakamakon neman iliminka a shari'ar Allah sai ka fita daga jahilcinka. Amma shine asalin, an gane, ma'ana asalin duk wani ɗan adam azzalimi ne. In ka ga yana zalunci ya ce daman ai ya cancanta yi, daman azzalimin ne. In ka ga baya yi, tsoron Allah ne ya zo masa, ya je ya yi karatu ne, kuma yanzu ya san Allah shine ya fahimci zalunci haramun ne. Dan haka shine in ka suka ce, in ka ce dan adam azzalimi ne, ba matsala ba ne. Sai yasa ya ce inni zalamtu nafsi zulman kaseeran. Allah, na zalunci kaina zalunci mai yawa. Wala yaghfiru dhunuba, ba wanda yake gafarta zunubai, illa anta, sai kai. Faghfirli, ka gafarta min, maghfiratan min indika. Dan Allah malam, ku ji wani salo na magana, ku ji dan Allah wata salo na magana a nan fa. Yace ka gafarta min gafara min indika, daga wajenka. Kun gane wannan karatun? Malamai suka ce suna nufin da ya ce daga wajenka, ba dan wani aiki da na yi ba, ba ni da wani aiki da zan yi dan ka gafarta min. Ina fata an gane, wannan tawalu'u ne, wannan kaskantar da kai ne. Mini indika, kawai falalakka. Amma in dai daga gare ni ne, ani na zo na yi zunubin da ba mamaki ba za ka kalle ni ba, ba za ka saurare ni ka gafarta min ba, amma falalakka kawai shine hikimar fa min indika. Zaka wannan istighfari ne kula zamce shi. An gane, har annabi ya keɓance sai da na Abubakar da koya mar, ya jage za kai ma an koya ma, inda an koya wani sahabi. Faghfirli, ka gafarta min, ai saboda tunda na zalunci kaina kuma babi mai gafarta zunubai sai kai, ya Allah ka gafarta min gafara daga wajenka, ba wani aiki na da nake tawassali da shi, ba dan wani aiki na ba, kawai falalakka. Warhamni, kai min rahama Allah, innaka antal ghafurur rahim. Kaji ba na ga muku haka annabi yake, inda ya addu'a ko a farko yawa Allah kirari, ko kuma a ƙarshe yawa Allah kirari, haka ake so. Ko a farko kai wa Allah kirari, an gane, ko a ƙarshe kai wa Allah kirari, ko kuma a'a, daga cikin addu'o'in annabi sai ya fara kaskantar da kai sai zuwa ga Allah, ya nuna shi mai kaza ne, mai kaza ne, mai kaza ne, sannan kuma sai a soko bukatun. Wannan Allah yana jin daɗin wannan. Ina fata an gane, duk a cikin addu'o'i malam na annabi muka rinka lura ana yin haka. Allah yana son haka, Allah yana son ka shagwagwabe, ka nuna Ubangiji ni ɗin nan mutumin banza ne, ni ɗin nan kaza ne, ni ɗin nan na yi ma kaza, ni ɗin nan na yi kaza, Allah ka yi haƙuri, Allah kai mai kaza ne, innaka antal ghafurur rahim, Allah kai mai yawan gafara ne. Ka gani, siffa Allah ce lazima malam, an gane ko? Siffa Allah ce lazima, kai Allah mai yawan gafara ne. Arrahimu ita ma siffa ce lazima, siffa ce dawwamammiya ga Allah. Allah kai mai yawan rahama ne. Dinnan siffofi ne mubalaga, an gane, siffofi ne kuma a siffata al-mushabbaha bi ismil fa'ili. Na fata an gane, siffa ce lazima ga Allah, siffa ce da take nuna mubalaga, mai yawan gafara ne kai Allah, mai yawan ainihin tausayi ne kai Allah. Ka gafarta mana Allah, ka jibanci lamarin mu. Idan Allah ya kaddara mana gobe sai mu dora abin da muka karanta, Allah ya sa masa albarka. Akwai iyalai na suna nan a kwance ba lafiya, yara na wajen guda huɗu, Allah taimaka mana da addu'a, suna nan su ma zazzaɓin nan da babar su duk suna fama da zazzaɓin nan. Ga malam Sani, ga al'umma suna nan a gidaje malam. Wannan lalura Allah ka yaye mana Allah, wannan zazzaɓi Allah ka ije mana. Ana ta fama da wannan annoba, ya Ubangiji ka ije mana ita, ya Ubangiji ka ɗauke mana. Allah mu muka cuci kawukanmu, Allah mu muka zalunci kawukanmu, mun tabbatar da haka, ya Allah ka yafe mana. Allah mun tabbatar da mu azzalumai ne. Allahumma ghafir lana zunubana wa zulmana wa hazalana wa jiddana wa amdana wa kullu zalika indana. Mun tabbatar daga wajenmu ne Allah, mun tabbatar daga wajenmu ne. Wa bima kasabat aydina Allah, wa bima kasabat aydina wa ta'fu kuma an kathirin. Allah kai kana afuwa akan mafi yawan ayyukan da muka yi ma, Allah ka yafe mana, Allah ka sauka mana da afuwa, Allah ka sauka mana da lafiya, Allah ka sauka mana da afuwa, Allah ka sauka mana da lafiya, Allah ka sauka mana da gafara. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma rabban nasi azhib al-ba's washfi anta shafi la shifa illa shifauka shifa Allah yughadiru saqama. Imsah al-ba's rabban nasi biyadika ash-shifa'u la kashifa lahu illa anta, la kashifa lahu illa anta, la kashifa lahu illa anta. Allahumma salli ala Muhammadin وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Allah ya saka.